Wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Sunana Aisha Najamu kamar yadda kuka sani.
Sunana Khadija Muhammad kamar yadda kuka sani.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu. Muna mika saƙon godiyarmu ga ɗimbin kwastomominmu na faɗin duniya masu karɓar magunguna daga wannan cibiya mai albarka, suna samun waraka da biyan buƙata, musamman shahararren maganin da muka yi wa lakabi da Kilin Zakit, wanda magani ne mallakin cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine. Mutane da dama sun yi amfani da maganin nan sun samu waraka daga dukkanin abin da yake damunsu. Masu fama da matsala na rashin aihuwa sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun samu biyan buƙata. Masu fama da matsala na kankancewan al'aura sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya ba su lafiya. Masu fama da matsala na cushewar prostate ko kuma prostate enlarge sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Masu aikata istimna'i wato masturbation, biyan buƙata da kansu, sun yi amfani da maganinmu na Kilinza sun daina aikatawa cikin yardar Allah. Masu fama da matsala na infection wanda ake kira STD sun yi amfani da maganinmu na Kilinza, Allah ya warkar da su. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau ƙarƙashin bincike mai zurfi na addinin Musulunci da kuma na zamani. Maganinmu na Kilinza ana samun shi a ofisoshinmu halastastu waɗanda muke da su a faɗin Afirka. Ofishinmu da ke Najeriya akwai a Lagos, Abuja, Kano, Daura, Funtuwa, Jalingo, Mina da kuma birnin Yola. Mun buɗe sabon ofis a nan cikin garin Tawa, a nan likitar Jallo kusa da gidan Bala. Muna da ofis a birnin Niamey, Agadas, Arlit, Difa, sai Birnin Konni. Sai ofisoshinmu da suke Ghana, Accra, Kumasi. Muna da ofis a ƙasar Cote d'Ivoire a nan birnin Abidjan. Muna da ofis a ƙasar Kamaru a nan birnin Duwala da kuma birnin Ngaoundéré. Sai ofishinmu da ke ƙasar Chadi a nan Injamena. Jama'ar da ke Libya suna iya samun magungunanmu a birnin Misrata, Tripoli da kuma birnin Sabaha. Ko kana nahiyar Europe ko Asiya, kana iya ɗaukar lambobinmu, insha Allahu za mu sadaka da ingantattun magungunanmu.
Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior. Abban Junior.
Dama ba ta maganin komai.
Abubuwa da dama suna damuna.
Kada ki bari ta yi tasiri a cikin zuciyarki.
Kaga, please.
Ki yi ƙoƙari ki manta da komai.
To ta ina za mu fara? Wace hanya za mu bi domin mu gano haka?
Rayuwar matar kaɗin da ka bani labari, duk san ita ma abin da ta maimaita kenan.
Abin da nake so da ke shine ki fita ki tafi gidan ubanki.
Ba ni da gidan da ya wuce wannan gidan.
Ke! Za ki fita ko ba za ki fita ba?
Ni kake wa korar kare?
An yi din.
Ruwanka ne ka ɗauke ta a matsayin matarka ko akasin haka, amma ka sani duk abin da ya faru da ita kai za mu.
Kar ki ƙara ganin abu a cikin ɗakin nan ki ce za ki ɗauka ki ci. Ko shi ne ɗakin bai isa yana na ɗaukan abin da yake cikin ɗakin nan in ci ba wallahi.
Kofar nasa fa a rufe take.
A rufe ta ciki? Idan ban kira ka da mijina ba.
Ni ba mijinki ba.
Dole na kira ka da mijina tunda igiyar aure ta ɗaure mu guri guda.
Idan kina duba ne.
Kai da duba kenan.
To kima ba gashi kina bin su ba.
Ina da nufin kawai a dage da roƙon Allah a kanka.
Wallahi ba zan taɓa yadda da wannan a matsayin matata ba.
Zai fara zuwar muku ranar 25 ga watan Mayu 2024, wato duk ranar Asabar. Kasance da S Fulani TV domin zama ɗaya daga cikin ma'abotan kallon wannan ƙayataccen shiri na Hujja.
Alhamdulillah.
Momi, wai ina kika je kika yi dare haka ne? Ko abinci ba a yi ba, Daddy ya dawo yana ta faɗa.
Alhaji ya dawo gida ne?
Ya dawo, yana ɗakin Hajiya Reza.
Ɗakin Hajiya Reza. To. Kin ga ina gida, na je gidan ƙawata, mama mijinki in Allah ya yarda. Wani irin kallo kike mun haka ne?
Ina kika tafi da ranar? Kin tabbatar kuma cewa ke kike da girki, baki girkin ba kuma baki tsaya na dawo ba. Kika saka ba kika fita, ina kika tafi?
Alhaji, gidan ƙawata fa na je.
Gidan ƙawarki? Kuma gidan ƙawarta ki shi hana kiki girki, kin san ke ce da girki kuma sai yanzu kike dawo gida?
To Alhaji, ka san ne da girkin ka je ɗakin Hajiya Reza ka tare.
Saratu, yaushe kika fara gaya mun magana cewa ga inda zan shiga, ga inda zan fita a gidana? Ni ne fa mai gidan, baki da right din zaki ce min ga inda zani.
Amma wallahi an girman banza. Alhaji, kai laifi kirikiri ina gani amma ka zo ka naɗe tabarman kunya da hauka?
Girman banza, tabarma kunya da hauka, ni kike ga wannan maganganun? Kina da hankali kuwa?
Kai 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 kai. Alhaji ne kamar Allah ya isa da tun da ka aure wannan bakar katarar wani bokayen garin nan da matsafan garin nan duk samarinta ne ka canja hali.
Ke dakata, tsaka uwar kini bibi, makira, sharrin ne kuma ya tashi a kaina? Rigima kuke tsakaninki da mijinki, dan me zaki saka ni a ciki? Kar ki sa ni a cikin rigimar ku can tsakaninku da shi.
To ki ce ai ba ƙarya aka yi miki ba, ai gaskiya aka faɗa. Lokacin da kika je gidan Lakum, kuka je ke da momi, ai kin zagaye kin koma kin ce ba momi zai wa aiki ba, ake zai yi wa aiki. Wallahi tallahi idan ba haka ba kuma ki rantsi.
To dan ubanki da ke da uwar taki, me ya kai ku gidan Lakum din? Me ya kai ki gidan Lakum?
Hajiya boka.
Alhaji, wannan yarinyar makira ce, kuma ka sani sarar yar shaye-shaye ce. Yaushe zaka ɗauki maganar ɗan shaye-shaye?
Zainab, kin san wannan abubuwan gaba ɗaya kika bar ni kina kallo na da shi. Zainab, kin cuce ni.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wane ne kuma Lakum? Lakum? Waye Lakum kuma?
Daddy, ta rantse idan ba a yi ba.
Wallahi ki rantse, sai kin rantse.
Lakum? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke kuma awa karan kaɗa miya. Kai ƴar tata me ya kai ta ita ma?
Yanzu abin da nake so da ke, kwantar da hankalinki. Tunda an kama maganar rantsuwa, ki dubi girman Allah. Ki rantse da Qur'ani ki ce ba kya cutar da ni ta hanyar kai ni gidan bokaye.
Haba Alhaji.
Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ya aka yi ne? Na zuwa ne.
Yau fa gidan nan ba abinci.
Ko?
Domin rigima ta tashi a cikin falon nan. Wuta za ta kama.
Gobara?
Sosai ma kuwa.
To maza mu tashi mu bar wajen nan, kar ta zo ta kama mu.
Kai daɗi na da kai sakare ne wani sa'i. Kai in ana nuna ma yadda abu yake baka ganewa. Alhaji ne da matansa suke rikici ga su nan.
Awu. Ai in dai wannan ne ai sun saba. Ai abin da in na je na laɓe a window ina jin su. Ai abin da yar ƙwaya ta yi ta tona musu asiri.
Shage ɗan gwari inda kake, wato ashe dai duk ka san abin da yake faruwa kai lakum abinka.
Ai da can ita Hajiya Reza da Hajiya Saratu ai ƙawayen juna ne.
Wato ka san wani abu, ni fa Reza ta fi bani tausayi. Wallahi tallahi ka san ɗan ƙwaya. Zainab fa bata kyauta ba kwata-kwata. Na rasa gane wani al'amarin.
Can ta matsayi musu.
Kaga, ni dai yanzu zan tashi in tafi in sayi biredi. Dan na ce Kande ta samo mun jami'a daga cikin gida.
To shikenan, ka dawo da wuri, ka san dare ya fara yi.
Ah, ka bari kawai. Yana dawo.
To.
Yawwa.
Na yi kuka, hawaye na zuba.
Aliya, Aliya. A a a a a a. Na yi draw. Aliya, ke ce kike wani abu?
Yayi kyau?
Sai dai matsala guda ɗaya. Kyan yayi yawa. Wow. Ban taɓa tunanin haka ba fa. Zan je, akwai oda da aka bani na wasu mutane, sun ba da odar lace da shadda. Ina ta tunanin yadda zan yi wajen yadda za a yi na fitar musu da design ɗin nan nasu wallahi. Wallahi. Ban sani ba ko za ki gwada?
Sai in gwada ai ko?
Amma da a ce za ki zana shi yayi kyau da na ji daɗi. Na rantse miki da sai na baki 10% na odar gaba ɗaya.
Ka ce za a fara biya na sarari.
Allah ya tabbatar da haka. Saboda na yi mamaki, ban taɓa tunani, ban taɓa ganin irin haka ba. Hai Allah, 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 Allah ya saka. Allah ya ban mu tare Aliya. Aliya ta.
Amma me Adamu ya gani a wurina 'yar talakawa irina? Kuma shin da gaske aurena yake son yi ko kuma yana da wata buƙata? Ni fa ina tsoron yaudaran maza. Amma iyayen shi za su yarda ya auri wacce ba 'yar kowa ba? Amma da za a yi auren nan da na haye, iyayena ma za su huta, za su more.
Gidan nan ni gaskiya ba zan ci wannan abin ba. A bani tuwo ɗumame da zai riƙe min ciki, sai a ɗauko wannan abin a kawo, ni ba zan ci wannan abin ba. Busasshe haka ba zan ci ba, gaskiya ba zan ci ba. Saboda Allah da Annabi, na saba a ƙauye ka ci ɗumamanka ka ƙoshi. Saboda Allah da Annabi fa, har tafasa zan iya kwasowa in zuba in ci in ƙoshi. To mata ina ake buɗewa? Kai, kai, kai. Haba, haba.
Mama.
Na'am.
Lafiya nake ta jiyo ihu ki. Menene ya faru?
Haba, Jamilu. Na saba da ɗumaman tuwo, kaga abin da ake kawo busasshen abu. Kullum sai wannan za a bani in ci?
Mama, ba fa busasshen abu ne. Abin naki ni ne na ɗauka na je na ajiye miki shi a firinji don kar ya lalace. Wannan kuma irin abu ne na 'yan birni da ake biki gani ba. Shayi saka kawo miki da wannan baran buɗe miki ba. Ai duk ba abun faɗa ba ne. Ni faɗan ne ba ana so na dinga gani kina yawan yi. Mama, saboda kin ga yarinyar nan ba lafiya ne.
Kai kanka gashi kana ta dabar dabar.
Ya haƙuri, ya haƙuri.
Ka kasa buɗewa.
Haka ake yo shi ne, ya haƙuri. Kin san abun abun 'yan zamani.
Haba da Allah.
Kin gani? In kika ɗauki guda ɗaya sai ki ci, sai ki ɗau shayi sai ki kora, sai ki wuni. Yawwa mama.
Ikon Allah. Wato ma har akuya aka mai da ni. Sai abincin ma har da takarda. Kai, inna lillahi wa inna. Sai ka ce wata akuya.
Akuya kuma ba fa magana akuya ba.
Ai ka ci tuwo miyan kuka ɗumame, ka ɗumama shi ka ci gaɓo shi, shine yake gina jiki. Amma wannan kana tafiya iska ya kwashe ka, wannan ka gan shi fa siri kamfa ne fa.
Yanzu dai mama dan Allah ki yi haƙuri, ni wallahi wannan faɗan naki ne ni gaba ɗaya ba na son sa.
Wa ya ce ka ɗauki mun gwate ka je ka sa a firij?
Adana miki.
Ka fa san a ƙauye mu fa ba ma sawa fa. A haka muke barin shi ya kwana, gari ya waye mu ci kayan mu.
To yi haƙuri, zan ɗauko miki yanzu gama cin wannan ɗan. Aliya, yi haƙuri don Allah kin ji?
Ni da zaka ba haƙuri shine ka je kake ba wannan haƙuri? Eh lallai wannan mai kama da arjanan nan.
Eh?
Eh, arjana.
Ni dai gaskiya ki daina ce min aljana, ba na so.
Yi haƙuri, rabu da ita.
Iya Bintu, ni dai gaskiya gida zan tafi, ba zan iya da wannan masifan ba.
Ki haƙuri ki tafi. Yauwa.
Ah, ina za ku je? Au, da kuka ji yake magana shine za ku tashi ku tafi? Wato bari ku tafi ga masifaffiya ko?
A'a.
Hmm?
Ba haka ba ne, za su shiga ciki ne su baki ki ci abinci. Kamar da ki tafi gida a da ina zuwa Aliya.
Jamilu.
In kika tafi in sa kaina a ina dan Allah dan Allah.
Au, to ni uwarka in na tafi shikenan ba za ka sa kanka ba ko?
To ai Aliya, ina za ki je? Aliya.
Ya hankali, karki ture min abinci.
Aliya.
Je ki.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene? Aliya, Aliya. Aliya, Aliya.
Ɗan gwari?
Kande.
Ina Malam Maudan yake?
Yana ciki.
Ciki kuma?
Bai sallah asuba ba, ita zai yi yanzu.
Haba ɗan gwari. Tun asuba da aka kira sallah kai ka tashi kai sallah baka iya tada shi ya sallan ba?
To kin san jiya ƙarfe nawa ya dawo? Sai wajen 3n dare.
Shi Maudan?
Kuma na tashe shi, na tashe yanzu gashi nan.
To yayi kyau.
Sai abin ya samu. Wai ko Kande? Na ce ba? Ke ce kike cikin gida. Na ga yau da sassafe mutuniyar ta shigo lafiya?
Aliya? To ni na sani ba kullum suna zuwa gidan da sassafe ba.
Ko ɗan kunne ba ki kara ki ji me suke cewa ba?
Kai me sa munafiki ne ne?
Da naimi.
Dole sai ka ji abin da ke faruwa a cikin gidan nan?
To a matsayina na chief security dole in sani. Gidan namu ne fa kaman Bahar Maliya.
Uban wa baka chief security? Chief munafikai dai. Kai dai banda gulma ba abin da kake so ka ji?
A'a, kwara in gane, ka san gidan namu yau yaji, wannan gobe ta yaji, yaji ga nan daki daki, kwalla kwalla, dole in ji.
Ni ba na so ka dinga shiga abin da ba ruwanka wallahi. Bari ka ji in gaya maka kuma. Kar ka sake haɗa da matata ka ce wai sai yanzu nake sallah asuba. Sai na saba ma wallahi.
Daga faɗan gaskiya?
Na dai gaya maka.
Shikenan.
A'a.
Tsaya mana.
Ka bari in fara zaɓa ni ne fa. Haba, baka isa ba. Saboda matarka ce ta kawo?
To kai ka je kai matan mana.
Haba. A kawo abin daga cikin gida ka zuba min shayi kaɗan?
To naka ne?
Ba ai daga gidan da aka kawo.
Amma mata ta ce ta kawo ko?
Shikenan.
Kai matan mana. Kurin matata ta girki. Kurin matata ta girki wani katon banza ya ci? Ai ba zai yiwu ba. Riƙe nan.
Na me?
Na ce ka riƙe.
Na riƙe.
Gashi.
Mage zan ba?
Ba gwanda magen ba?
Mode.
In ka sake cewa sai na muje ka wallahi.
Allah isa. Saboda kawai kaga ina tausaya ma bana dukan ka, shi yasa kake min abin da kake so wallahi Allah. Kuma tare za a ji mu.
Wa kake tausaya?
Ba da kai nake ba.
Na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, Aliya.
San da zuwa.
Na jaji ne.
Alhaji yana ciki bai fito ba tukunna.
Lafiya da sassafe. Iya Bintu.
Na'am.
Me yake faruwa ko dai Jamilu ya saki Aliya ne?
A'a wallahi auren su ina nan, Allah ya daba abin da zai raba su. Mutuka raba in Allah ya yarda.
Aliya. Lafiya dai ko? Bismillah. Aliya. Lafiya na ganki da sassafe?
Yaji ni wallahi gaskiya ba zan koma gidan can ba, maman Jamilu ba ta so na. Sai ta dinga cewa wai ni ba mutum ba ce.
A'a Aliya, haƙuri zaki, kin san gidan miji gidan haƙuri ne fa. Haƙuri zaki dinga yi da duk al'amuran da ake miki.
Gaskiya Alhaji ya kamata a ɗauki mataki a kai. Yadda ciwon ta yake ai dama ita haka take Aliya. Ya kamata wallahi har maranta take yi fa.
Mari?
Eh.
Ba damuwa. Bari in kira Jamilu.
Maganar mare maka ji ne Alhaji.
Shi Jamilu ne yake maranta? Bari in kira shi.
Ba maman nashi ce take maranta.
Ita maman Jamilu. Bari in kira shi.
Ya kamata wallahi a ɗauki mataki a yi mata magana.
Alhaji, Alhaji gani da kaina na zo. Dama ina cikin gidan kake kira na. Alhaji dan Allah, dan annabi ni duk hukuncin da kake so kai mun, kai mun rai. Amma dan Allah, dan annabi ka araba da Aliya.
Da Allah Jamilu ka rufa mana baki. Ya zama dole sai ka saki Aliya dan ba za mu taɓa laminta wulaƙancin da mahaifinka take mata ba.
To ke asuwa, ke ma fa dama maki Aliyan nan ne. Wani irin rashin mutunci ne baki wa Aliyan nan ba kafin ba fa wulakancin da baki mata ba da Allah ki kake sa mana baki ki bari da babanmu muke magana, babanmu maganin kukanmu, kai ne baban kowa a gidan nan. Saboda haka duk hukuncin da ka yanke shi za a yi. Amma baba a duba da Allah. Wallahi ina son yarin, ina son Aliya baba.
Shi dai zaman gidan miji zama ne na haƙuri. Yawwa, aure ibada ne. Saboda haka ni shawarar da zan bayar a nan kawai a dai ja kunne a bata haƙuri ta koma. Ita kuma Ladiyo in zaman ba zai yi ba ko da ɗaki ne gida ne mai ɗan ɗaki biyu sai a kama mata. Menene a ciki?
Wannan ce kaga matan gaske, kaga matan arziki.
Cap ijan, ka ji munafuka. Wai ke ina ruwanki me na shiga sabgan Alhaji da Aliya? Ki daina musu kutse a cikin lamari ba na so.
Me ya abin kutse har da wani bana so uwarsu? Abin da ya haɗa ki da Aliya shi ya haɗa mu, Alhaji ne ubanta. Ko ke kika haife ta?
Ita ma matan gida ce. Yanda kike haka take, ta ma fiki.
Ba za ta dai koma ba.
Kun ga da Allah ku shiru, ba na son jin wannan. A Jamilu.
Eh Alhaji.
Da Allah mu koma can su za mu yi magana da kai.
To Alhaji.
Eh, mu koma kan tebur mu yi magana da kai.
Matar mutum biyu, ga matar mutum biyu.
Ya dawo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai me yake damun ki haka?
Babu abin da yake damuna.
Kamar ya babu abin da yake damun ki?
Dole a gidan mutum ɗaya zaki kwana. Wanda ba zan kwana a gidan shi ba, me zan faɗa mishi a matsayin uzuri?
Akwai wani al'amari da yake faruwa.
Wuce ki bani guri.
Dauda, wallahi wallahi baka isa ba. Muddin ina raye baka isa ka auri wata ƴa mace ba wallahi. Da ka auri wata ƴa mace gwara in kashe ka. In kashe kaina in yaso duk mu tafi wuta ma je mu yi zaman auren a can. Amma muddin ina raye wallahi baka isa ba.
Ki dalla, me yasa ke baki rabuwa da hauka ne?
Dauda, ni kake yi wa tsawa?
Ban san me kike tunani ba, Rumaisa.
Ya kamata a ce kana samun lokacin da zaka rinka baiwa iyalanka.
Ba na so ka tsaya tsayin daka wajen ganin ka tona sirrinta.
Ba ni da farin ciki na yanzu ko na anjima.
Fitar wannan abun zai iya ja mata bakin jini a cikin mutane.
Amarya kuma?
Mun shiga tsakan mai wuya.
Ga matar mutum biyu, ayye. Matar mutum biyu, ayye. Ga matar mutum biyu.
Yanzu na ji kawai ɗaya ya harbi ubansa. Na san shawara ta ce za ta yi aiki.
Jamilu, Abin da ya sa na keɓe ka a nan, Aliya dai matarka ce, kuma abin da ya faru tsakanin Aliya da matarka hakan ba ina nufin ya baka dama ka canja mahaifiyarka ba, ka kai mata rashin kunya.
Alhaji.
Idan ka amanta, ni ina ganin Aliya ta zauna a nan na sati 2, ko kuma akwai gidana da yake can wajen Airport Road.
Eh.
Za ku koma can ku zauna na ɗan wani lokaci.
Eh, hakan ma yayi.
Hakan yayi?
Yayi, yayi.
Na daɗa gaya ma, kar ka yi wa babarka rashin kunya.
To.
Mahaifiya mahaifiya ce.
To Alhaji.
Kuma in Allah da za a warware wannan matsalar tsakanin Aliya da mahaifiyarka.
To Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Allah ya saka. Na gode.
Who is this? Shigo, shigo, come in.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Chef. Yawwa.
Alhaji, barka da aiki.
Yawwa.
A Alhaji, na ga text message ɗinka ne, ka ce na zo kana son gani na.
Oh, ya haka ne. Sorry. Tun lokacin da kika turo min wannan hujjojin, ko ba sake min wani bayani ba, ki briefing ina ba.
Ai Alhaji, muna magana da Aliyu, kuma ya sanar da ni cewa ma next week insha Allahu zai dawo Najeriya. Ah, kuma duk abin da za mu yi akan Zainab, na yi magana da shi. Yana dawowa kawai insha Allahu za a yi abin da ya kamata.
Yanzu kin ga ita tana ganin cewa kamar babu wani abu da zai faru. Ta ɗauka komai ya riga ya shige. Ta ci banza.
Ai Alhaji, ba zan tafi haka kawai ba. Dole ne sai an hukunta ta. Saboda 'yan baya waɗanda suke son su aikata irin makamancin abin da ta aikata, ko kuma suke da niyya ko kuma suke aikatawa, ya zama izina a gare su.
Wannan haka yake, I like it. Wannan haka yake. Kin san me? Wallahi babu abin da ya ɓata min rai sosai ganin yadda ta ɓata wa Aliyu suna. Kuma idan ta yi laifi ko kuma ta yi abu na ba daidai ba, sai ta kama kanta ta yi wani wani iri, kai ba za ka ce ita ta yi ba.
Ni na tabbata da cewa Zainab akwai abubuwa da yawa da ta ɓoye a littafinta. Domin na tabbatar da cewa Zainab ita kaɗanta ba za ta iya aikata wannan abin da ta aikata ba.
Please do, please do. Yes, a yi tsananta bincike, ki bincika a ga yadda abin ya kasance. Gaskiya ne.
Kar ka damu Alhaji, wannan aiki na ne. Domin sai ta lissafo mana dukkanin mutanen da suke da hannu a cikin wannan abin da ta aikata. Sannan sai mun hukunta ta daidai da abin da ta aikata.
Gaskiya ne. Sorry, a dala ki ɗan yi excusing ina, ɗan jira zan alwala dan lokacin sallah ya karatu. Bismillah.
Shikenan, ba damuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
A'a. Ina alhajin fa?
Ah, ya shiga ban ɗaki.
Ok, yana ban ɗaki? Sai nake ganin kamar na san wannan fuskar fa.
Ayya, zai iya yiwuwa.
A gidan ba ke ce mai dafa abincin gidan Alhaji ba?
Ni ce.
To, kwana biyu ba na ganin ki. Ina kika shiga?
Ai, ba zan iya da cakwakiyar gidan kunnen ba. Na koma gidan mai mata ɗaya.
Mai mata ɗaya?
Yawwa.
Eh.
Ah, Jamilu. Ka samu ka ƙara so? Eh. To.
Na amsa.
Yawwa. Yawwa, ta zo karɓar kuɗin ayyukan da na sa ta ne? Yanzu abin da za a yi, ki samu account number ɗinki. Sai in sa a tura miki kuɗaɗen gaba ɗaya.
Okay.
Yawwa, ka kammala gaba ɗaya?
Komai na gama.
To kawo. Duka ka cross checking ɗin su one by one?
Ba wani matsala.
Okay, to ba damuwa zan duba. So that if there's anything I get back to you. Har za ki tafi? To, take care. Bye bye. Eh.
Biki manta komai ba?
Na? Okay, wait to. Abin da nake so da kai. Wallahi na
Aliya, na yi kuka, hawaye na zuba. Menene Aliya, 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 Aliya.
Wa alaikum salam. A'a.
Kai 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 kai. Ha. Haka kuka kalkale gidan nan yake haka? Aliya. Kai, amma guri yayi kyau sosai. Wala ni ma yunwa ce ta ɗan dame ni, shine na to da abinci na ce bara in zo in kawo mace da baby na ko?
San da zuwa.
Kai, amma gidan nan yayi kyau gaskiya. Kalkali. Ta. Gaskiya kun yi ƙoƙari. Dama abinci ne na taho da shi, na ce bari a zo, na san yanzu haka da yunwa kuke ji, bari in taho da shi sai a ɗan ci ko? Aliya.
A irin wannan soyayya haka? To.
Iya bintu, iya bintu.
Ni dai bari in shiga daga ciki.
Yawwa.
Ba ku ci gaba da soyayyar ku.
Gaskiya ni da ya fi kawo. Allah kiyaye. Kai. Aliya. Magana gaskiya kin yi sa'an mahaifi wallahi. Babu shakka Alhaji mutumin kirki ne wallahi. Wannan dabarar da yi ta yi matuƙar yi. Wannan gidan ya yi.
Ka ga kai ma haka, baka ɓata wa mahaifiyarka rai ba, ni ma kuma baka tozarta ni ba. Allah ya ƙara mana zaman lafiya.
Amin, Aliya, kin san ai ba zan yadda ne rigima da ita ko na faɗa mata abin da zai bata mata rai ba. Kin san mutane yanzu kaɗan suke jira. Ai yana shan kwana zuwa zai je ya ce ga ka can akan matarka ka dalla wa mahaifiyar kamari. Kin ga kuma haka mutane suke yanzu. Sai ki je haka kawai ba su san me ya faru ba, kawai daga jin labari sun taru an je can ana ta tsine maka. Shi yasa kika ga na fa haka. Amma yanzu ba gashi an rabu lafiya ba. Ciki lafiya baka lafiya.
Ni ma ba na so ka saɓa mata. Ai ba ka da abin da ya fi ta duk duniya, ita ce a kan gaba.
Allah miki albarka Aliya. Shikenan ni Aliya bari in koma ofis. Akwai aikin da Alhaji ya bani kuma ban ƙara samu ba, kuma kin ga yanzu ya tarar ban ƙara samu ba zai ji daɗi ba ko? Na gode. Ki ci abin da ranki yake so. Kin ji baby? Bye.
Wai me haka ne dan Allah umma, me haka so kike mu mutu ne? Me haka dan Allah? Wallahi ni ba zan iya da wannan rayuwar ba wallahi, dole in mai da ke asibiti, kes ɗinki ya fi ƙarfi na wallahi.
Wa ya sa ki kuka? Sale ne? Ya ce bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba, ki yi haƙuri. Sale ba shi da kirki, daina kuka kin ji?
Daina kuka.
Ummata, wallahi ina son ki. Ba na son ki nesa da ni, wallahi ban san mai da ke asibitin nan.
Wannan babbar jarrabawa ce ta samu Umma. Me zai hana ga shawara na je ƙauye a rubuta mata Alƙur'ani. In ya so sai a rubuta mata, a zuba mata a cikin randa ya zama ruwan shanta.
Ke ma kin kawo shawara mai kyau. Me zai hana to a dinga tofa mata kawai a ruwa tana sha?
Wannan ma duk ɗaya ne. Kuma zan saka mata ni ma kuma zan ringa yi mata karatun. Da Allah Dr. Latifa, me haɗinki da Alhaji Sale? Kuma menene yi wa mahaifiyarki? Kuma me yasa kike son kwashe masa kuɗinsa?
Dogon labari ne. Ni ma fa na girma ne na samu mahaifiyata da wannan lalura. Kuma na samu labarin ne a gurin kakannina cewa ga inda Alhaji Sale yake. Shi yasa ma kika ga muka zo nan. Kakannina masu arziki ne sosai a karkaranmu. Alhaji Sale bai samu babban aiki ba, sai fara karantarwa. Ita kuma mahaifiyata ta zo makarantar ne zana WAEC da NECO. Hello? Emergency kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sorry, ga nan zuwa yanzu. Okay. Hanne, dan Allah ki haƙuri. In dai muna da rai, za ki san komai kuma za ki ga komai. Yanzu bara na ji.
Zainab.
Na'am.
Na Kande?
Ina tunanin kamar tana kicin fa.
Kande? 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 Da Allah ɗan kamun ruwa.
Haba Hajiya, aiki nake a cikin kicin. Ina ta yanke yanke ga yar taki a zaune Zainab. Baki iya aikin ta je ta ɗibo miki ruwa ba, sai dai in baro aiki na in zo in ɗibo miki ruwa.
Kande? Na ga aikin ki ne, aiki a gidan nan. Kuma aiki kuke ake biyan ku, dole in ba da umarni a bi.
A'a, su Kande ita ma ta zama madam mana, ko in ce Hajjaji Kande oganniya.
Ai ku wata rana sai labari. Kuma ke ma wata rana zaki aiki a gidan mijinki kuma ki ci gaba, wallahi wata rana sai kin yi kuka.
Ke ce zaki kuka, amma ni da ɗiyata ƴan lele babu zancen kuka a cikin lamarinmu.
Hajiya, ni ma fa cikakkiyar 'yar tasha ce, ba ni da mutunci. Idan iskanci na ya tashi, wallahi tallahi gaba ki ɗayan ku na sai ya dama naku.
Caɓɓija.
Wallahi kalma ɗaya tak za mu faɗa ni da Maude, duk sai ya tada ku. Kuma ruwan ne ba zan ɗibo ba.
Ca ca.
Haba mama, ya za a ce kowane ɗan aiki, kowane ɗan aiki, kowane tarkace daga ya zo gidan nan kamar iya gidan nan ne a garin nan, sai su zo su wani bige a gidan nan za su yi aiki? Ba dole ana ba su dama irin wannan su zo suna irin wannan abu a mutane ba.
Lalle mata da mijin nan 'yan iska ne. A biya ku kuɗi ku yi aiki? Sannan ku zo kuna min haka?
Kai me yasa mugun marowaci ne? Wai baka san me aka yi aka ai ba ne. Abin da ka ci fa kashi ne, wanda ka bayar shi ne rabanka, ɗan gwari.
Kuɗi na na sa na saya ayaban nan, kuɗi na nake ci. Kai ma ka je ka saya mana, kwaɗayayye kawai.
Na ji ni kwaɗayayye ne, kai kuma mugun marowaci ba? Wai bari maka ji in gaya maka. Wallahi ba dan kaddara ba, kai baka san in zauna da kai ba wallahi.
Kaddara. Eh. Ni ma ai kaddara, in bar da kaddara me yasa zan zauna da kai? Ka ga fa da fa tsummo kara biyu ka zo fa garin nan. Kuma da ka da an san zaka daɗe a gidan nan kana aiki, me yasa ba a nema ma makwanci ba?
Kar ka zagen, don wallahi in ka ga zan mauje ka.
Ka mauje ni?
Na gaya ma. Na gaya ma idan ka isa ka yi magana ka gani. Ka yi magana idan ban ku tafe ka ba Allah ya tsina.
Da ka mauje ni ko wallahi da zaka gane labarin.
Kai din banza, me za ka yi?
Ai ko da ka gane shayin ruwa ne. Ni?
Kai.
Maude.
Wallahi ka bi a hankali. Wallahi ka yi magana ka gani.
Kan na taba ka a ce min na yi Amma wa alaikum assalam.
Kada Allah gafara can. Kalle ka. Sakare kawai.
Kar ka sake ce min sakare.
An gaya ma sakare.
Kar ka sake ce min sakare.
An gaya ma kai waye idan ban ku tafe ka ba.
Maude, kar ka gani dan siririn nan ba ni da daɗi.
Kai dan gwari wallahi.
Kai, me yake damun ku ne haka? A kaji. Me haka dan gwari? Da kwankwaso ƙofa zan yi kuma na ji kamar a buɗe take na shigo, ku kuna nan kuna faman cacaniya. Me haka ɗin duk me ya haddasa wannan dan gwari?
Hajiya fa akan na siyo ayaba zan ci in ji daɗin raina. Bawan Allah ne ya ce in san masa, na ce je ya siyo da kuɗinsa. Shi ne ya fauni da faɗa wani daman shi fa da matarsa in ba kaddara ba an raba shi da matarsa, don ina ruwana da ita matarsa shi.
Haba hajiya, in ban da ma kaddara ki dube shi fa, gurnani fa yake fa da daddare fa.
Kura ce ni da zan yi gurnani?
To waye sani?
Kaga dakata da Allah. Na fahimci inda zancen ya sa gaba. Ai kai Maude, wannan abin da kake ai dan gwari ba zai taɓa fahimta ka ba. Ni na fahimci zancen, a gaskiyar magana an shiga haƙƙin Maude. Saboda shi yana nan tare da kai, iyalinsa kuma tana cikin gida. Dole ya zama ba zai samu nutsuwa ba. Shi ne abin da yake ɗaga masa hankali. Ai bayani za ka yi Maude, ka ja baki kai shiru ka zo kai ta rigima da ɗan gwari?
Dama hajiya, jibi gida za mu tafi. Kuma ba zan dawo gidan nan ba in dai ba a nema mana wajen kwanan da matata ba.
Shi kenan babu matsala, tunda dai ka ce nan da kwana biyun za ku tafi, za ku dawo, to duk yadda za a yi za a yi insha Allahu.
Dan sanyi ya kusa zuwa hajiya.
Da Allah a yi haƙuri kan ƙara ji.
To ai ni hajiya ban san hakan ba ne ba. Shi yasa ni ma na ɗau zafi, da Allah kai haƙuri.
Shikenan na haƙura.
Ni na yafe ma ga ayabar.
Ka san wa aka ce zuciyar mai tsumma a kusa take. Shi yasa kaɗan yake jira ya tashin hankali. A yi haƙuri Maude, a yi haƙuri yauwa, da Allah ku zauna lafiya kan ƙara ji.
A wurin wa ka so ne?
Wajen ɗan Litinin.
Ɗan gwarin ma abokin zama ne.
Wallahi ku hajjaju.
Kai, no. Duniyar nan tana bani mamaki. Wai ni kam? Me ya hana Alhaji har yanzu ya saki Hajiya Saratu? No. Matan nan ba a banza take ba. Akwai abin da ta taka confirm. Hello? Aliyu. Ni fa ina hango matsala. Gaskiya da Hajiya Saratu da 'yarta Zainab bai kamata mu ba su haka nan ba. Ya kamata a ɗauki ƙwaƙƙwarar mataki a kansu. Confirm! Ok, ba damuwa.
Yawwa, bismillah. Haba, ai ka tuna ƙauye shine abinci. Haba. Amma wa alaikum salam.
Mama sannu.
Yawwa Jamilu.
Yau ina gajiya.
Na gajiya.
Yawwa.
Jamilu.
Na mama.
Tunda ka dawo. In zuba maka ƙazantuwan nan mana, ko?
A ƙazanto kuma mama.
Eh?
A ina na ƙoshi. Wannan ƙazantuwa ne?
A'a, ƙanzo ne ma Jamilu, mantawa ka yi. Ai ka san a ƙauye rububin sama muke yi.
Allah sarki, haka ne.
Wannan miyan ma na jiya ne, na ɗumama shi.
A da yake na ƙoshi gaskiya, da na can ofis an kawo Alhaji abinci sai ya ɗauko mana muka zuba muka ci tare.
To ai da ka ko kaɗan kaɗan ci.
Yanzu ma ina ɗan sauri ne, akwai saƙo da ya turo nan ɗauka zan je ya aike ni. Shi ne dai wallahi.
Shikenan.
Ni ko na ce Hajiya, na je kina ta magana ƙanzan tuwo ƙanzan tuwo tun safe, kuma Aliya ba ta gidan nan. Ban ji kin yi magana ta ya za a yi ba.
Kaga Aliya kai ta shafa. Kai ne mijinta. Ita tafiya. A ruwana ni dai in dan samu kanzon tuwo da tuwo miyan kuka da ɗan waken nan, ai ni ai an gama. Zan iya yin tuwo miyan kuka sha abina, gwate ma in yi sha abina.
To mama, bara in je, Alhaji yana jira na ke sai.
To tunda ka ki in ka dawo da yamma ka ci ai ko?
Eh, na ci, na ci, na ci. Na gode.
Yau to shikenan, zan ajiye maka.
To ba damuwa, ba damuwa.
A da lafiya.
Yawa mama.
Allah ya tsare min kai. A da lafiya.
Yawa.
Oh, ba din ya ƙoshi ba, ai dole ya ci.
Eh, ina jin ki. Tun da safe suka fita. Ikon Allah, ba gida suka yo ba? To ina suka tafi? Ke ma baki sani ba? Babban magana. Eh. Ya dawo ya fita? Kuma ya ƙi cin abinci. Ai ke ma gaskiya baki kyauta ba. Ai kawai Alhaji yana ganin mutuncin Jamilu ne, amma a'a, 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 ba dukanki zai yi ba, amma tabbas zai ɗauki mummunan mataki a kanki na haɗa ki da 'yan sanda. Ladiyo kenan, ba kya son gaskiya. Shi kenan, sai an jima.
Reza kenan. Maganan Jamilu da Aliya kuke yi? To ai tuna na haƙura na ƙyale su. Ita ma Ladin za ta yi ta bari.
Ƙwarai kuwa maganar su ne. Aikin san haƙiƙa Ladiyo bata kyauta ba. In ban da rashin kan gado irin nata, ta yaya za a yi yarinya surukar ki ce ki ɗauki hannu ki mare ta a matsayin na matar ɗanki, kuma yarinyar nan ma ba ta mai isasshiyar lafiya ba? Haba, ai an yi kuskure.
Ana ce lokacin da kike auren ki na fari, yadda uwar miji ta sa ki a gaba ta takura miki, har ma ta goge miki baki a bango.
Ke dai bari ƙawata.
Waye ƙauna ki? Matan mijina dai.
Assalamu alaikum al'ummar duniya, musamman Nijar, Libya, Ghana, Saudi Arabia da kuma shauran ƙasashen duniya ga baki ɗaya. Har kullum sabanta magungunan ta hanyar bincike da ilimi tare da kwarewa ga kowane irin cututtuka domin nemo sauƙi ga al'umma. Wannan shine babban burin cibiyar mu ta Alhabib.
Idan ana maganan ado, da uba ake ado. Amma ni albishirin da zan yi wa 'ya'ya mata a wannan lokacin shine ni da cibiyar Alhabib nake yin nawa adam domin samanta ingancin lafiyata da kuma rayuwar ma'aurata.
Da a cikin cibiyar Alhabib muna ba da magani ne a bisa bincike tare da koyarwa ta addinin Musulunci.
Magungunan mu suna tasiri sosai wajen yaƙi da wannan ƙwayar cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato HIV. Sannan maganin mu yakan zama kariya ga mai ɗauke da wannan cutar ya samu sauƙi cikin ƙanƙanin lokacin bi izinin Allah.
Ba mu tsaya iya nan ba, mun sake natsawa cikin bincike domin gano wasu itatuwa wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka maganin bil'adama a cikinsu, musamman masu ɗauke da cutar istimna'i wanda yake haifar da matsaloli ciki tare da yawan mantuwa, ciwon zuciya, kankancewa al'aura, tare kuma da saurin inzali lokacin kusantar iyali, yawan kasala da kuma sauransu. Sannan muna bayar da maganin ciwon sikila, hawan jini, ciwon koda da kuma maganin basir kowane iri, tare da ciwon hanta, matsalar samu ko kuma sihiri.
Shin ko kun san wani irin tanadi cibiyar Alhabib ta yi wa 'ya'ya mata kuwa? Muna ba da maganin sanyi mai da tsohuwa yarinya da kuma maganin karyewar gashi, maganin ni'ima da kuma na shafar aljanu da kuma sauran matsalolin mata, kuma a sha'awarke bi izinin Allah.
Muna garin Kano, Gandun Albasa, daga jirgin ƙasa.
Hanyar zuwa Sharaɗa da kuma bankin UBA.
Aminu Inuwa Plaza, saman Bene, shago mai lamba 20.
Sannan muna tura saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Ta ɓangaren mutanenmu waɗanda suke ƙasan Saudiyya, muna da wakilin matan Ku yi masa magana a WhatsApp a duk inda kuke a cikin Saudiya. Insha Allahu magani zai isa inda kuke.
Cibiyar Alhabib tana yawa kowa da kowa godiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, al'ummar Najeriya, Nijar, Kamaru, Chadi, Togo, Senegal, Burkina Faso, Cote d'Ivoire da kuma Ghana. Sunana Dr. Kabiru Usman Dada, ina masu fama da hawan jini, ciwon suga, ciwon koda, ciwon hanta. Ina masu fama da yara masu fama da sikila. Mace ne ko namiji, babba ko yaro. Sikila ta yi chronic, ana ƙara ma mutum jini duk wata ko da ruwa. Cibiyarmu mun tanada muku ingantattun maganinnuwa domin sa. Ina masu fama da matsalar sanyi kowane iri. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kullum maradin sababu barda. Dukkan cuta da ciwo mafi akasari sanyi yakan haifar da shi. Sanyi ko mai riƙa baya, back pain, ko na mara infection, ko na ƙashi rheumatism, ko na gwiwa joint pain, ko sanyin gonorrhea mai zuba farin ruwa ga maza ko mata. Ina masu fama da matsalar istimna'i, wato wasa da al'aura. Ku sani istimina'i yana kawowa matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, noƙewar gaba, saurin inzali da kuma rashin haifuwa. Ina masu fama da sihiri ko sammu ko jinnu ko taɓarɓarewar al'amura fannin kasuwanci. Ina masu fama da matsalar ido, hakiya ko yana ko gilakoba. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin matsalar ku. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam, wato HIV. Cibiyar mu ta Al'ansar Islamic Medicine Center mun tanada muku ingantattun magani domin sa, kuma ana sha a warke kwata-kwata daga cutar alfarmar manzon Allah. Ga masu neman babbar ofishinmu, muna cikin garin Kano, Sharaɗa Ja'in, daidai gidan man ɗan Marina. Cibiyar Al'ansar Islamic Medicine Center ta kuce tamu ce. Muna miƙa saƙonmu a duk inda kuke a faɗin duniya, sai kun zo.